الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah da ya kawo rayukanmu a wannan rana ta Lahadi da ake gabatar da karatun littafin azkar na malamin nan Sa'id ibn Aliyu bin Wahab al-Qahtani rahimahullahu. A wannan masallacin mai albarka, Jami'u Zunnurain na Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, da ke shiyar gidan Egwai, Sabon Fege, Tudun Faila, Najeriya, Sokoto, Sokoto, Najeriya. Na yau muna 13 ga watan Zulhijja, na'am, 13 ga watan Muharram, hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina 1448, wanda ya yi daidai da yau 29 ko 30 na da takwas, wanda ya daidai da 28 ga watan shidda, watan Jun, miladiya 2026. Muna gode ma Allah da ya kawo rayukan mu a wannan rana. Darasin da ya gabata mun ji addu'a daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake karantar da al'umma ta yi. Dama shi Allah ya faɗi cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai don ka zama rahama ga talikai. Na a cikin karatunmu da ya gabata muna shahi na 98, addu'a za mu tashi addu'a ta 97. Shahi na 98, addu'a ta 97. Du'a dukhulil qaryati aw al baldati, addu'a roƙo da mutum yake yi shiga alƙarya, gari ko ƙauye. In an ka ce alƙarya, kamar irin ka shigo jihar Sokoto. In an ka ce balad, kamar ka tashi daga nan ka tahi Wamako ko ka tahi Dange Shuni ko ka tahi Goronyo, to wannan duk balad ne. To addu'ar da za ka yi lokacin da za ka shiga alƙarya ko gari, to ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'umma ta yi lokacin da za su shiga alƙarya ko gari. Ka ce: Allahumma rabbas samawati sab'i wa ma azlalna, wa rabbal ardina sab'i wa ma aqalalna, wa rabbash shayatina wa ma adlalna, wa rabbar riyahi wa ma dharaina, as'aluka khayra hadhihi alqarya wa khayra ahliha wa khayra ma fiha, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ahliha wa sharri ma fiha. Na'am, lokacin da mutum zai shiga alƙarya, to ya roƙi Allah, ya faɗi cewa: Allahumma, ya Allah, rabbas samawati sab'i, ya Allah kai ne ubangijin sammai bakwai, wa ma azlalalna, da abin da ya lulluɓe samman na Allah na ikonsa da ƙudurarsa, wa rabbal ardina, ubangijin ƙasai as-sab'i bakwai, wa ma aqalalna, da abin da ya nayo yadda ƙasan nan bakwai, ya tabbatar da ƙasan nan na duwatsu da ashjaru, itace iri-iri, da ikon Allah da ƙudurarsa. Kana wannan ga Allah, kana yabo ga Allah. Allah kai ne ubangijin sammai bakwai Da kuma abin da ya lulluɓe samman nan. Kuma kai ne ubangijin ƙasai bakwai da kuma abin da ya nauye da su ya tabbatar da ƙasan nan bakwai, Allah. Wa rabba shayatina, ubangijin shaidannu, wa ma adlalna, da abin da suka batarwa. Allah, kai ubangijin su da kuma duk abin da suka batarwa shaidannu. Wa rabba riyahi, ubangijin iska, jam'i na rihu, shi riyahu. Wa rabba riyahi, ubangijin iska ko iskoki, wa ma zaraina, da abin da iskan nan ka kaɗawa. Lokacin da iska ka kaɗawa kana jin ƙara da sauti na abubuwa, na itace ko na kwanna ko makamancin wannan. To Allah, kai ya ubangiji iska da abin da iskan nan yake kaɗawa. As'aluka khaira hadhihi alqarya, Allah, ina roƙonka alkhairin wagga alƙarya. Ga ismul ishara, hadhihi alqarya, wagga alƙarya, Allah, ina roƙonka alkhairinta, wa khaira ahliha, da alkhairin mutanenta, wa khaira ma fiha, da alkhairin da yake cikin wagga alƙarya. Wa a'udhu bika, ina neman tsarin ka Allah, min sharriha, daga sharrinta, wa sharri ahliha, da sharrin mutanenta, wa sharri ma fiha, da sharrin abin da yake cikinta. Duk waɗannan azkaru daga bakin Muhammadu Rasulullahi suke. Duk lokacin da ka zama mai kula da sunnan manzon Allah, sai ka samu lahiya, ka samu tsaro, ka yi rayuwa mai albarka mai daɗi. Duk lokacin da ka zama mai bijire ma sunnan manzon Allah, ba ka shawarta, ba ka faɗinta, ba ka yin ta, ba ka shawar masu yin ta, masu faɗinta, babu abin da haka shawa illa duniya wa mata'iha, to kai ko sai ka zama hasararre, wahalalle. Ko yaushe a cire maka hutu, a sa maka buri, a jarabce ka da in yi wanga, in yi wanga, har rayuwar ta ƙare. Bala'i ne. Saboda haka wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mahi shari'a ita ce shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu sani, mu kula da abin da an ka talice mu don shi. Ba wai Allah ya talice mu ba don ƙawace-ƙawace ko shawace-shawace ko gurace-gurace. A'a, ya halicce mu na domin mu bauta mushi, mu zama masu ɗa'a gare shi, masu biya ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na mun ji alƙarya, lokacin da zaka shiga gari, ba shigowa aka yi ana tadda ƙura ba, ana jin yanzu mun kawo kai amma mun sha wahala. A'a, ga zikirin da ake yi lokacin da duk za ku shiga alƙarya. Ka ce: Allahumma rabbas samawati sab'i wa ma azlalna, wa rabbal ardina sab'i wa ma aqlalna, wa rabbash shayatin wa ma adlalna, wa rabbar riyahi wa ma zaraina, as'aluka khayra hadhihi alqarya wa khayra ahliha wa khayra ma fiha, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ahliha wa sharri ma fiha. Ka roki Allah wannan, in wani bala'i na yake kisi a kare ka shi, saboda ɗaya aikatar da addu'a daga bakin manzon Allah. Amma lokacin da duk baka irin waɗannan, baka faɗar su, sai a barka da kanka, ka zo ka kwanta a ɗoke ka ko a ɗoke abinka. Allah ka tsare mu. Ga abubuwa nan da muke ciki na jarabce jarabce, kana ji ga bakunan mutane. Allah ka yi muna gatanci, kuma Allah ka ishe mu, ka isan muna, kuma Allah ka yi muna mafita, kuma ka yi muna mashiga. Wannan tana cikin suratul Isra'i. Akhrijna, adkhilna mudkhala sidiqin wa akhrijna mukhraja sidiqin. Muna cikin rayuwa ta damuwa mara daɗi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi ya ce farkon abin da za a ɗauke ƙarshen duniya amana ta magana, ta ajenin, ta dukiya, ya ce za a ɗauke ta. Na to kafin wannan dai mun ji abin da as sunnan manzo Allah in za ka shiga alƙarya ko gari. Na kuma.
Kuma Hakim ya fitar da wannan, kuma ya ingantar da shi, kuma ya dace da Zahabi. Wa wafaqahu Zahabi. In ka diba Zahabi juz'i na 2 shahi na 100, za ka samu wannan a cikin Imamu Zahabi, za ka samu wannan. Haka ma Ibn Sunni, in ka diba Ibn Sunni namba hadisi ta 524, za ka samu wannan. Haka ma Alhafiz ya kyautatar da shi fi Takhrij al-Adhkar. In ka diba littafin da aka ce mata Takhrij al-Adhkar na Abdul Hafiz, za ka samu wannan. Shi ma za ka same shi juzu'i na 5 shahi na 154. Na'am, haka ma Ibn Baz, haka ma Nisa'i da isnadi mai kyau, shi ma ya kyautatar da shi. Haka ma in ka diba Tuhfatul Akhyar, shi ma littafi na, in ka diba shahi na 37, shi ma za ka samu wannan. Na'am. Sai du'a'u dukhuli suqi, roƙon Allah da mutum zai yi in zai shiga kasuwa. Ba zuwa ɗaya kuka yi ba da ƙahuwa kun ɗauko wanka da shaddodi da hulluna ku faɗa kasuwa, babu zikirin Allah, babu ambaton Allah. Ya hore muku dukiya, abin da ɗaya kuka tunanin riba, ina da kaza yanzu a jiki da yau in yi kaza su yi kaza, babu abin da a cikin zukatanku illa duniya. To ko dai kuna son ta tana cikin zukatanku, to ku haɗa da ambaton Allah da zikirin Allah, sai a samu mutuwan albarka. Ko da ka tafi baka samu ba, sai a sa maka natsuwa, kuma a rubuta maka lada, kuma a karkare maka zunubi, a ɗaukaki darajojinka. Ka diba saboda ɗaya Muhammadu Rasulullahi, mu ɗaya an kawa haka. Ka faɗi kalmomi waɗanda ba su da wuya, ba su da wahala ga wanda Allah ya sauwaƙe masu, domin irin waɗanda abubuwan in ba a sauwaƙe maka su ba ka iya yin su. Allah ka sauwaƙe mana su, Allah kuma ka ba mu ikon faɗin su da aikata su. To lokacin da za ka shiga kasuwa, za ka faɗi la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu, biyadihi alkhayr wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lokacin da zaka shiga kasuwa, ka kai zaka shiga, kuma an ce ita kasuwa ana shigar ta da ƙafa hagu. Don haka wasu sun ce to irin waɗanda aga abin hawa suna saman mashin ko mota, to lokacin da zaka shiga sai ka ɗan auna ga kanan ka ɗan dai ba da hagunka bisa ga damarka, saboda wuri na zaka shiga wanda kowane irin bala'i kana iya gani, kana iya fitowa da shi, zunubi kowane iri kana iya yi, kana iya gani, kana iya aikatawa. Don haka an ka sunnanta to in za ka shiga, ka shiga da hagu. Amma shi masallaci sai an ka ce in za ka shiga, to ka shiga da dama, ka bar hagu can, saboda alheri na za ka shiga, yanzu ka bar sharri. In za ka fita kuma sai ka bar dama, saboda alheri na za ka hita, sai ka ɗunguza hagu don za ka shiga sharri. Na'am, Allah ka tsare mu, muna kariya. To lokacin da za ka shiga kasuwa sai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. La ilaha, babu wanda ya cincinci bauta da gaskiya, illallah sai Allah, wahdahu shi kadai shike, la sharika lahu bai da abokin tarayya, lahul mulku, mulki ya tabbatar ma Allah, Allah shi adda mulki. Duk abin da kun ka gani daga ni'ima teta, daga siffa teta, ya gutsura ya baku, kuma ya baku na don ya ga mi za ku aikatawa, amma mulki haƙiƙani na Allah na, ya tabbatar ma Allah. Na'am. Na'am, walahu alhamdu, kuma godiya ta tabbatar ma Allah. Allah muna gode maka akan ni'imar da kai gare mu ta yin mu musulmi kuma masu biyayya masu gare shi alheri yake. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah na da iko akan komai. Wato shi zai nuna mana kenan ashe wani abu da muke gani yana gudana tsakanin talikai, to Allah na ya ba da damar yin haka, shi na da iko ga shi abin da duk ya kaso.
Lokacin da zaka shiga sai ka karanta wannan: La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut, bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na'am. Tirmizi ya fitar da wannan. In ka diba Tirmizi, namba hadisi ta 3428, a Tirmizi zaka samu wannan. Na'am. Haka ma Ibnu Majah, in ka diba Ibnu Majah juz'i na 5 shafi na 290 zaka samu wannan Ibnu Majah. In ka diba kuma namba hadisi Na'am. In ka diba namba hadisi ta 3860 za ka samu wannan. Haka ma Hakim ya fitar da shi juzu'i na 1 shahi na 538. Kuma Albani ya kyautatar da shi. Kuma in ka diba a cikin ingantaccen Ibnu Majah za ka samu wannan, juzu'i na 2 shahi na 21 za ka samu wannan. Haka ma in ka diba ingantaccen Tirmizi juzu'i na 3 shahi na 152 za ka samu wannan a cikin Tirmizi. Na'am. Domin ji addu'ar da ake yi lokacin da mutum zai shiga kasuwa, ya ce: La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut, bi yadihi alkhair, bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai addu'a ita ta 98. Yanzu sai addu'a ta 99, nomba ta 99: addu'a idza ta isal markub, addu'a idza ta isal markub. Addu'a roƙon Allah da ake yi lokacin da abin hawa ya ƙiya. Kana son ka yi nan da shi, shina son shi nan da kai, ko dabba ta kana son ka yi nan da ita, tana son ta yi nan. Lokacin da abu ya ƙiya, shina ƙoƙarin ƙwace ka, yana ƙoƙarin ya jefa ka wani wuri. Ƙarhi na haka nan, ka tashi wata ran ka ga yana jan ka, yana hizgarka, saboda a gwada maka gudanar da shi da kake yi ba ƙoƙarin ka na ba, ba ƙarfin ka na ka, ba dubara ka ta ba, Allah na. To lokacin da aka son a jaraba ka ga yadda kaka son ka yi ya ƙiya, ko dabba. To lokacin da abin hawa ya ƙiya, ga addu'ar da ake yi shine ka ce bismillah, ka kama shi. Ka diba kalima bismillah. Abu Dawud ya fitar da wannan juzu'i na 4 shahi na 296. In ka diba namba hadisi a Abi Dawud, a Abu Dawud 4982 zaka samu wannan. Haka ma Albani ya ingantar da shi. Haka ma in ka diba Sahihi Abi Dawud juzu'i na 3 hawa yau shahi na 941, kuma a Abu Dawud zaka samu wannan. Na sai du'a'ul masafir lil muqim, addu'an matahi ga wanda azzauni, addu'a matahi ga wanda azzauni. Lokacin da za ka tafi, waɗanda annan za ka bar su, to ga abin da kake cewa, ita ce addu'a ta 100. Za ka ce: Astauda'ikumullahu allazi la tabi'u wada'i'uhu, astaudi'kumullahu allazi la tabi'u wada'i'uhu. Lokacin da zaka yi tafiya zaka ce: mun ba Allah ajiya ku, wanda ajiya ba ta to ajiye ajiye ba su tozarta a wurinsa, domin ka bashe shi wurin da ya cincinci a bada amana. Lokacin da za ka yi tahiya, ka yi dogaro, ka yadda wani abu duk da ka bari kake ganinsa, to ka ba Allah ajiyarsa. Ka faɗi: astaudi'kumullahu allazi la tabi'u wada'i'uhu, na mun ba na ba Allah ajiyar ku, wannan wanda ajiye ajiye ba su tozarta a wurinsa. Yadda duk kabbar abu kana samu ne inda Allah. Na'am. Haka ma wannan ita ma Ahmad ya fitar da ita juz'i na 2 shahi na 403. In ka diba namba hadisi Ahmad, shahi na 900, shahi na 9230 zaka samu wannan a Ahmad. Haka ma in ka diba Ibnu Majah, juz'i na 2, shahi na 943 zaka samu wannan. Na'am. Haka ma in ka diba lamba hadisi ta 2825 zaka samu wannan. Haka ma in ka diba ingantaccen Ibnu Majah zaka samu wannan, juz'i na 2, shahi na 133 zaka ga wannan. Sai kuma du'a'ul muqim. Wata rana mun ji cewa addu'ar da ake yi, addu'ar da matafi zai yi ga waɗanda azzauni. Wata rana Sayyidina Umar zai tafi umara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riki Umar. Bayan sun fito yake ce ma Umar, ya kai ɗan uwanmu Umar, kakka manta da mu a cikin addu'arka. Kadiba tawalu'u na Muhammadu Rasulullahi, yayo ma ɗan uwa, yayo ma sahabi nai, suruki nai rakiya, kuma ya ce Umar, ya ɗan uwanmu Umar, ya ɗan uwana Umar, kakka manta da mu a cikin addu'arka, domin addu'an matafiyi to karɓaɓɓiya ta. Don haka lokacin da duka samu halin kanka, halin tafiya, ta aiki ce, ta nema ce, ta ziyara ce, to ka yi addu'a, karɓaɓɓiya ta. Kamar lokacin da ake ruwan sama, addu'a wannan lokacin karɓaɓɓiya ta. Na sai shahi na 100, addu'a ta 101, du'a'ul muqimi lil musafir, addu'a ga mazauni shi ko wanda zai wa wanda zai tafiya. Mazauni, mutum zai yi tafiya, ga addu'ar da shi ko mazauni zai wa wanda zai tafiya. Sai ce astaudi'ullah dinaka wa amanataka wa khawatima amalika. Lokacin da mutum zai tafiya sai ka ce mun ba Allah ajiya addinin ka da kuma amanarka kuma da cike-ciken ayyukanka, mun ba mu Allah su, mun ba Allah ajiyar su. Na'am, mutum ko da yaka hita shina nishaɗi, shina farin ciki, yana jin daɗi, ɗan uwa ne ya yi mishi addu'a. Ba hita ta girman kai ba, ta ka isa, ba ka faɗa ma kowa, sai dai a ji ka tafi ko a ji ka dawo. Akwai waɗanda su ganin kamar wata burgewa ta, wata wayewa, to saba ma sunnan manzon Allah ta. Shi yasa ko abu ya faru, in ka haɗu da ƴan takihe an ka ce ga abin da sai ce to ina ruwa ko zuwa ba ne da zai tafiya ya faɗa min. Don haka saba ma sunnan manzon Allah na sa a shiga damuwa, kuma aikatar da ita na sa a samu farin ciki da jin daɗi na natsuwa. To lokacin da duk zaka tahi, shi wanda an zaune ga addu'ar da zai wa matahi, ya ce astaudi'u Allah dinaka wa amanataka wa qawatima amalika. Mun ba Allah ajiya addinin ka da amanarka da ke cike ciken ayyukanka, cike ciken ayyukanka. Allah, mun baka ajiyar addini ne da amana ta Allah. Na'am, sai ta gaba kuma za a ƙara da zawwadaka Allahu taqwa wa ghafara dhanbaka wa yassara laka alkhaira haythu ma kunta. Allah shi ƙara maka tsoro nai, Allah shi ƙare ka tsoron Allah da kuma gafarar zunubanka, kuma shi sauwaƙe gare ka alkhairi tafiyar da za ka yi wani duk inda hake, haifu ma kunta, duk inda ka kasance, to Allah shi ƙara maka tsoro nai, kuma Allah shi gafarta zunubanka, kuma Allah shi sauwaƙe alkhairi gare ka duk inda ka kasance. Mutum shi na jin ɗan uwa ne don irin wagga addu'a ta masoyi ta kai ku bari. Na mutum ya tahi yana jin ka ga rayuwa ta yi, kai kana ji ne, shina son ka ga rayuwa ta yi, kai kana so ne, domin ya ji kana yi mishi fatan alkhairi, kana yi mishi addu'a a tahiyar garzayi. Allah shi ƙara maka tsoro ne, sannan kuma Allah shi gafarta zunubanka, sannan Allah shi sauwaƙe gare ka alkhairi duk inda ka kasance. Na'am, sai addu'a ta 102, at-takbiru wat tasbihu fi sayri safar. Addu'a da ake yi da tasbihi a halin tahiya, fi sayri safar, a cikin tahiya, a cikin halin tahiya. To ana son mutum ya tahi a cikin tahiya ana kabbarbari, ana tasbihi ga Allah, ba ana haɗin shaci faɗi ba, ana hululu.
Abinda duk an haga dama shi aka faɗi, har mutum shi zo shi sabka, babu kabbara ga Allah, babu tasbihi ga Allah. To irin waɗannan su ka sa wasu lokuta mukan haɗu da jarabawa da bala'uka iri-iri. Allah kai mana kariya. Allah, waɗanga mutane da suka fitine mu, Allah kai mana maganin su. Allah, in sun fi ƙarfin mu, Allah ba su fi ƙarfin ka ba. Allah, bayan ka na, Allah ka isa mana gare su. Allah, duk wanda adda wata dama ga azabtar da bayanka cikin gari ko ƙauye, ya Allah ka isar ma al'umma ka gare shi. Ga sunan mutane sun samu dama, suna yadda suke so, ba a komai. Amma kai in ka to ka faɗi kaza, to kai an maki, kai an na kashewa ko kai an na ɗaurewa. Shikenan an tsoratar da mu. Kana ji kana gani, ka tafi ka dawo, baka cikin natsuwa, baka cikin kwanciyar hankali saboda rashin aminci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya faɗi waɗanda lokuta. Ka diba bala'in da muke ciki, ka diba abubuwa ga sunan suna faruwa iri-iri, kuma mutane suna ganin babu matsala. An yi kaza, an yi kaza, an yi masallaci, an yi kaza. Mutane sun ɗauki duk bala'in da kai da kayan masallaci shikenan kun gyara da Allah, babu matsala. Haka mutane sun ka ɗauki Allah. Ko da an ɗauki mutane aka kai su umara ko haji, shikenan babu matsala. Ai suka yi Allah bawan gidansu na ko irin suna. Kuma shikenan hwadanci ya yi yawa, gashi nan ko ina. Bancin kwaɗai babu abin da a cikin zukatanmu da bakunanmu. Bancin son duniya babu abin da a cikin zukatanmu da hankulanmu da tunaninmu. Ya za a yi mu ji daɗi? Kuma daɗin ga wasu na an ka hore masu jin shi. Ko ka yi ƙoƙari ba ka jin daɗin, saboda ba ƙoƙari ka bashe shi ba. In ka diba haka ga wasu nan duk da faɗin Allah ba su yi. Ko yaushe muna maimaita wannan azkaru, wani babu ruwa ne shi faɗi Allah shi ne kaza ya kare shi daga kaza, ya tafi ya samu manyan miliyoyi ya ci riba. Kaga wani matar da yaka aure ba ka yi aurenta, gidan da yaka zama shi yadda yake zama ba ka iya zamanta. To ko yaushe muna gwada ma mutane su sani, ba wai a'a shi Allah ganin ya kai kacin ci a yi maka na ba, a'a jaraba kana an kai an ka baka domin a gami na za ka yi. Domin mafi yawan mu yanzu gashi nan mun ɗauki cewa duk wanda Allah ya ba dama ta mulki ta ko ta dukiya ta ko wani ƙarfi na, sai ya ɗauki shi an ka ba. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi man yanfa'un nas, mahihicin mutane mai taimakon su, mai amfanin su. To yau mutane sun ɗauki abu nasu na, babu abin da suka ƙoƙari illa su aje mana su kasu wahala. To Allah shi ka sa a wahala kuma shi ka sa ka a wahala. Don haka waɗanda adda wannan tunani, Allah ka wahal da abin nan, ko waɗannan da suka gudun kasu wahala, Allah ka wahalce su. Ya inganta a hadisi manzon Allah ya ce ma min yawmin illa malakani yanzilani, babu wata rana face mala'iku biyu sun sauka. Wa qala al maliku, guda mala'iki shina cewa Allahumma ati mumtiqan khalafan, Allah duk wanda ka ciyarwa yana ba da abi ne don Allah, ya Allah ka mamaye mai da abin nan da yabban. Mala'iki na ka addu'a. Mun san cewa la ya asuna la hada ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba su saba ma Allah. Duk da cikin bayi waɗanda sun ka kame daga cin haram, to za ka ga addu'arsu don yana cikin shuruɗu na karɓar addu'a rashin cin haram. Shi yasa ga mu nan muna hesa addu'o'i iri-iri, amma ba su tafiya saboda cin haram da kuma hasada. Babu wata rana face mala'iku suna sabka, guda ya ce ya Allah duk wanda ka ciyarwa, ya Allah ka mamaye mai. Shi ko wa qala al-akharu, shi ko gudan shina cewa Allahumma ati mumsikan talafan, ya Allah duk wanda ya riƙe, ya Allah ka talafar da abin nan. Allah duk waɗanda kabba suna wa mutane kallon hadarin kaza, ba su ɗauki ni'imar kata ba, buwayar kata, ikon kana ni'imar kata, suna ganin wata dubara ta, sun mai da abin nan abin amfanin su da kawunansu da wanda suka so. To ya Allah ka talafar da abin nan. Mala'iki na yau ga addu'a. Mu ma mun yi. Duk wanda ha ganin abin nan nashi na, ba na al'umma na ba, ba na ɗan uwa na ba, ba na maƙwabta na ba, na abokai na ba, nashi na, illa buƙata ta da abin da ya kaso, ya Allah ka talafar da abin nan.
Kuma wannan wani abu na wanda ya kamata mu lura. Sai kaga duk wanda ya zama bakhili, sai kaga duk da jarabawa ta kwaɗa shi, mancewa ma aka yi da shi. Akwai su suna nan yanzu, wani ko gani ne ba a yi, amma ba ka jin ma an yi magana sai an ce ina wani, saboda bai amfani mutane ba. Bancin girman kai da tadda kai, babu abin da sun kai cikin duniya. Shi kuma ƙarshen mai girman kai walakanta. Kuma shi Allah duk sanda kaga ya shinhiɗa maka abu ya barka da shi, kana ganin kamar ƙwarewa ka ta ko iyawa ka ta ko damar ka ta, sai ya ƙyale ka, sai sanda baka tunani sai a taɓe ka. Nan ya isa ya zama muna misali ga wani gwamna na Jos, ya ko yake ko wani yake, sanda duk yaka jin ya fi kowa shi natsuwa da jin daɗi, yana cikin jirgi da security da tsaro, sannan Allah ashe zai kashe shi. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Kuma har yanzu game da abin da ya shafi wagga hanya ta mu, ba wani mun kai ba. Ruwa ga sunan suna ta san muna hankula cikin gidaje. Kuma mun ji mai girma gwamna da kai ne ya taho ya ce wanga aiki ya yi, amma ya kamata a yi mishi gotoci. To su sani waɗannan an ba su abin na yin gota ba a ba su ba, in dai an ba su sun ka bar mu haka, to Allah ka isa muna gare su. Kuma ruwan nan Allah shi kai su cikin gidajensu. Ba mu barin wagga addu'a har yanzu. Awo. Tunda su suna ganin suna inda babu matsala, to shikenan mu mu zauna cikin matsala. To Allah ka sa su cikin matsalar ka. Allah kai ka sa matsala, Allah ka sa su cikin ta. In kuma suna can suna tunanin waɗanda nasihohi da kiran da aka yi musu ya kai gare su, suna nan suna ƙoƙarin ya za a yi su ga an taho al'umma ga sun ta damuwa, to Allah ka kama musu. In kuma ko ohona sun kai suna ganin su ba su da matsala, abin da aka faɗi bai sa su yi, to ya Allah ka kai musu matsalar nan cikin gidajensu. Yanzu ba irin addu'a annabin Allah Isa za mu ci gaba da yi ba. Wa qala Isa ibn Maryama, wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillahi. To ba nan ba, can zuwa har inda ya ce ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani wa kunta anta raqiba alaihim. Don haka in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ita addu'a annabi Allah Isa da yayi, to yanzu ba ita za mu ba. Ko kuma addu'a annabi Ibrahim alaihi salam da ya ce rabbi innahunna adallalna kathiran minan nasi faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. A ta annabi Allah Musa da mu da Nuhu, da ya ce annabi Allah Musa da ya ga zalunci da ɗagawa, saboda dama da Allah ya ba Fir'aunu, ya mai da al'umma ko oho, babu ruwa ne da su, bala'i ɗaya ya kaji da azabtar da al'umma. Ya ce rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tamis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim. Haka annabi Allah Musa yi. Don haka waɗanda annan suna ganin ƙarfin mulki da ƙarfin dukiya da ka ba su, Allah kai ka ba su ita, da kuma waɗanda ake waye da su suna ganin ƙarfinsu da yawansu, yanzu ai wani cikin mu yake, wanda yake in mun ka tuna muna iya tuna abin da ya gabata 2007 ga wasu bayi da Allah ya buga misali da su. Duk wani wanda aka ce ma wani abu na shaida gefen su, amma da Allah ya tashi da ranar tsaka ya kunyata sai an shi mulkin nan gare su. Mun ga abin da ya faru 2015, ƙarhi da dama suna ganin su adda ita, Allah ya kuɓutar da ya sonce wannan mulkin daga gare su. Mun gani abin da ya faru 2023, duk wani wanda aka gani wani abu na garin ga tare da su shike, amma Allah ya kunyata su da rana tsaka ya anshe mulkin nan. Ya Allah, waɗanda da sun kai ko ofa da mutane ba su sauraren mu, ba su shawar mu, babu ruwansu da mu, ya Allah ka maishe su babu ruwanka da su. Ya Allah ka maishe su babu ruwanka da su. Kuma za mu ƙara da addu'ar Sheikh Murtala Asada rahimahullahu da yayi addu'a, hafizahullahu, nika fahimci yayi addu'a yadda sun ka ƙyale mu babu ruwansu da mu, Allah, ya Allah ka ƙyale su. Ya Allah, abin da kan maimaita 2007 da 15 da 23, Allah ka maimaita shi a wanga lokaci.
Ya ce babu yaren da suka ji irin kasu ce kasu kai. Shi ɗaya suka ji yaren kasu faɗi, mulkin sun ɗauke shi wani abu, saboda mulki na zalunci, na kama karya, na yadda aka so da dukiyar mutane, a ci abin da aka so, a hawa abin da aka so, a ba talakawa da 'yan ƙasa tsoro da shi. In kun kai magana a ce a ɗaure ku ko a kashe, to ku kakku mutu. In suna da ikon gyarawa ga al'umma, to ya Allah ka gyara mana su. In kuma ba su da wannan tunani, Allah ka yi suna don su zama ashabin nar, to ya Allah ka nisantar da mu daga shawarsu da ƙaunarsu da burgewarsu, ya zan ba mu shawarsu ba mu ƙaunarsu, yadda ba su shawar mu ba su ƙaunar mu. Manzo Allah haka addu'a: wala tusallit alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna. Allah kakka sallaɗe ga waɗannan, to an jarraba mu, ga suna an ɗaura su akan mu saboda ne hukukan mu ma. Don manzo Allah ya faɗi a wani hadisi ya ce kamata ku yi wala alaikum, yadda kuke ba haka za a shugabanta ku. Kamar kashin dankali, kun saboda haka kashin dankali ko in ka zo rayan dankali za ka ga manya su a saman ƙanana, su ma ƙanana in ka diba sai ka ga matsala gare su. To haka na muke. Ga rayuwa nan, ga damuwa nan iri iri, ga talauci na an ƙaƙaba muna na rashin tsoron Allah da rashin abin da aka ce ma Allah da ranar lahira. Babu ruwansu illa ƙarya ta yau daban ta gobe daban. To mu ji tsoron Allah. Ɗazu cikin tafsiri da wani malami ya yi, kai duk yadda hake akwai abin da kana iya tunanin wani abu zai biyo baya. To shi sai Allah ya ce wala ya kafa uqbaha. Shi Allah bai taɓa fiyarin ɗin wani abu da zai biyo baya ba in yayi kaza. Allah ka shirye shi mu. Kadiba manzo Allah addu'ar da yayi, ya ce duk wanda ka jibantar da wani al'amari na al'umma gare shi, ya sa shamaki tsakani ne da bayi ba su gani nai, ya Allah ka sa shamakin ka tsakanin ka da su. Ga mutane nan lalura da bakin ciki da talauci da yunwa sun yi musu yawa. Mutum shina tunanin ya zai yi kaza, ya zai ci kaza, kuma duk saboda sharrin zalunci. Allah, waɗannan da ka kunno musu wutar, ga yadda za a yi a wahal da mu domin mu zama masu ɗa'a, masu biya ko ba mu su, ya Allah ka haɗa su da su wuri guda. Mu ya Allah ka cire mu da shawar su da tsoron su, su kuma ya Allah ka jarbace shi da tsoron su. Na to mun ji lokacin da mutum zai yake tafiya, halin tafiya, yana kabbarbari, yana tasbihi. Qala Jabirun radiyallahu anhu: kunna idza su'adna kabbarna wa idza nazalna sabbahna. Jabiru, Allah shi ƙara mishi yarda, ya ce mun kasance in mun ka tahiya, duk lokacin da mun ka hau tudu, mun ka hau, mun ka taka, kabbarna, sai mu girmama Allah, mu kabbara. Ana son lokacin da ka hau kake tafiya, lokacin saman mota ne, a ƙasa ne, lokacin da duk kun ka cin mahayi, to a girmama Allah, a kan Allah, a nuna Allah ya ɗaukaka akan komi kuma ya girmama akan komai. Sun ka ce wa iza nazalna sabbahana, kuma in mun ka sauka, lokacin da an ka sauka, an ka sauko da sama, mota ta koma daidai ko ka koma daidai ka sauka, to kuma sai su yi tasbihi ga Allah, suna mai tsarkake Allah daga cewa ya tsarkaka daga abin da suka haɗa shi na cewa shi na da mata ko ɗa ko aboki. Allah ya tsarkaka daga haka. Kaga tahiya ta bayan Allah. Kare ne yanzu manaja ta lokaci yake nan ko? To da wannan za mu tsaya. Muna roƙon Allah shi muna jagora, Allah shi biya mana buƙatocin mu, damuwa da muke ciki Allah ya kuranye mana ita. Allah, waɗannan bayi naka ne, mu naka muke. Allah ka shiryar da mu, Allah ka ba su ikon gyarawa. Allah, in ba su da saman wannan tunani da layi, ganin kuɗi da mulki da ƙarhi, ko ba a so sai sun yi, sai sun karya, ya Allah ka karyar da su. Allah, kai a ƙarfi kuma kai an marin jayi, Allah ka rinjayar da mu.
Allah ƙara kira ga matan nan da kai kira ga mata cewa wai aure wahala ta da daɗi.
Na'am. Na'am.
Tana kira ga mata kan cewa su guji aure, su tsaya gidajen saboda maza ko zuwa matsalar kasa.
Na'am.
Aure ta kushe aure gaba ɗaya.
Na'am.
Akwai wani bawan Allah da yake son a ɗan yi tambihi game da abin da ya shahi wasu mata la'anannuwan Allah, waɗanda manzon Allah ya ce karkatattu masu karkatarsuwa, waɗanda in ka gane su za su yi sexy dress domin attraction ɗin maɓannata, wanda manzon Allah a hadisi ya ce duk inda kun ka ga mace ta yi hita ta tsiraici, ta tallar jikinta, ta tallar tsokar jikinta, to il'anuhunna, ku ce Allah shi ɗebe muku albarka ko Allah shi la'ane ku, fa innahunna mal'unatun, domin su la'anannuna. To kamar yadda muka sani yanzu lokaci na kuma wannan alƙur'ani ne, an samu wasu shedannu mata la'anannu Allah ɗibabbuwan albarka waɗanda annan suna watsa sunnar gada manzon Allah ya ce aure sunna tana, duk wanda ya kyamaci sunna ta bai tare da ni. Annikahu sunnati, manzon Allah ya ce aure sunna ta da kuma sunna annabawan da suka gabace ni, duk wanda ya yi kyama ga sunna ta bai tare da ni. Yanzu an samu wata shaidaniya, kafurai sun ɗarme mata gindi, sun ɗauka dukiya sun ba su domin su suka so su suka gani, su hau su ɗaura a kallace su suna burge lalatattu irin su, har tana ganin cewa aure shi ka kawo damuwa ga mace. Maza sun zama su at HIV, su minana ga mata, tana nan tana haɗi. To Allah ka santa, kuma Allah ka fi ƙarfinta, kuma Allah boyakkata. Allah in tana da sanadiyyar tsira a cikin wannan magana, ya Allah ka shirya da ita. Allah in wata dama ta taka amfani da ita, wata contract an ka bata daga kafurai maƙiya Allah, waɗanda Allah ya ce mana koyaushe suna nan, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istaqa'u. Kafurai ko da yaushe ba su gushewa, Allah ya ce kullum in sun ka hito muku wanga gehe, sun hito muku wanga gehe, babu abin da suka shawa suka so illa su ga kun zama kafurai. To su kuma wasu duk abin da zai sa su ji daɗin duniya to komai suna iya yi, domin suna gani la aisha illa aisha duniya. To Muhammadu Rasulullahi ya ce kuma Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah. Allah babu wata rayuwa sai wata rayuwar duniya. Ya Allah, wagga boya da ta taho boyakkata kai ka halice ta, Allah ka fi ƙarfinta, ka fi ƙarfin waɗanda take tallata ma wagga sana'a ko wanga abu, ya Allah ka yi mana maganinta. Allah ka ɗebe mata albarka. Allah ka sa contract ɗin nan da abin nan da ka gani ya zama mata baƙin ciki. Allah ka sa sadda taka tunanin sannan za ta fito ta faɗi ta ci ta hau, ya Allah ka sa sannan na za ka kayar da ita, sannan za ka taɓe ta. Ya Allah ka yi mana maganin su. Allah duk wani wanda adda wata dama yana nan yana faɗi tashi akan suka sunnan manzon Allah da addinin Allah, ya Allah ka karya shi. Ya Allah ko ni tsawo ne, Allah ka mai sai gajere. Ya Allah in gajere na, Allah ka duk ƙofar da shi. Ya Allah in hori na, Allah ka mai sai baki. Ya Allah in dan wani wuri na yana ganin wata takama ko wata dukiya, ya Allah ka halakar da ita. Allah ka ɗige mata albarka. Wai mace ta to tana haɗin wai mutane su an matsala, maza su an matsala ga mata, waɗanda manzo Allah ya faɗi a Alƙur'ani ya ce mun halitta muku mata daga kawunanku domin ku samu natsuwa, mun ka sanya soyayya da jin kai tsakaninku da matan da ta yi maka ba daidai ba, ka tai ka biɗo ka bata. In ba da Allah ya haka ba, ya za a yi mutum ya kwantata maka ya ɓata maka, ka tai ka nemo ka bashi? In ba da Allah ya kore haka ba, mutum ya munana maka amma ka tai ka ɗauko ka bashi ka kawo mai, duk saboda Allah haka na ce don mu samu natsuwa. To wai ita yanzu wagga babu abin da annan ita kuma tallar da an ka bata, Allah ka sa tallar wata take kai, Allah ka sa wata take ka tallafa ma kanki. Kuma in kina da rabon shirya, Allah ka shiryar da ke. Kuma in baki da, Allah ka ƙara miki azaba da bala'i. Allah bakin nan da kika ganin kina iya haɗin kyama ga sunnan manzo Allah, Allah ka baɗe miki shi. Allah ka sa ki zama komanya, Allah ka maishe ki gurmanya, Allah ka maishe ki makauniya. Abin nan da kika shawa, Allah ka hana ki shi. Jin daɗin nan da suka so su ji yadda ke ki, Allah ka hana miki shi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, wa ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.